Welcome to jagoraafricatv.
jagoraafricatv.
When love ends, we try to move on. But what if moving on leads you back to where it all began? Except now, everyone is married, nobody is loyal. Today's story takes us into the life of four individuals tied down by love, betrayal, and proximity. This is jagoraafricatv a cikin shirin Kafin Aurena. My name is Amina Abubakar Jibril and your host for today.
And I'm your co-host, Aisha Shu'aib. Mun fara soyayya tun university, ni da shi. We were serious, future plans, dreams, talking about marriage. Then one day, he told me he got his admission, masters in the UK. I was happy for him, na yi masa murna da gaske. Sai dai after some days, he changed. Ya ce min, iyayena ba za su yi min aure yanzu ba, sai na gama makaranta.
Wacce ta UK ɗin?
Masters.
Masters ɗin? Wow.
And just like that, he ended things. No fight, no cheating, just duty. Na shiga damuwa. Depression ya kama ni sosai. I stopped eating. Na daina dariya. I even stopped praying for a while. But you see his best friend, he was there. Ya dinga zuwa. Ya tsaya tare da ni. No pressure, no expectations, just presence. Kuma over time, the comfort turned into closeness.
Dama.
And closeness became love.
Ahab.
We dated for a while, then we got married. I moved on, or at least I thought I did. Years passed. The guy from England heard I married his best friend. He was heartbroken, but what could he do?
Babu. Tunda bai aure ta ba ai shi.
Then London gave him his own twist. He met his friend's ex.
Ex ɗin wa?
Abokin da ya aure ta. I know.
A filin London ɗin? Suna tafe?
Suna da kawai sai suka haɗu.
Ko a wallahi a wasa kike yi.
He met his friend's ex, my now husband, a girl he once admired but never got serious with. They became close, she helped him heal, and guess what? They got married too. They became close, she helped him heal, and guess what? They got married too.
Wannan
I know, I know. Fast forward,
No now, no now. A'a, Aisha, read well.
I promised. Fast forward, everyone returned to Nigeria. Coincidence or destiny, we became neighbors. Ni da mijina, shi da matar shi. Two couples, one street. At first, I know. So, too many twists, but
It's like the devil wrote their script, wrote their destiny, because what is this?
I So nake mu je mu ji ƙarshe. Ni da mijina, shi da matar shi.
Astaghfirullah.
Two couples, one street. At first, we tried to keep things simple. Gaisuwa, sannu da zuwa, but all feelings, they don't die. They fade. They hide. My ex traveled a lot. His job demanded it.
Shi mijin waccan ko ita mijinta?
Mijin wancan, ex ɗinta kenan.
Okay. Okay.
And in his absence, my husband, that same friend who once stood by me, became a regular visitor to the ex's house.
Saboda me?
Ya ɗebe mata kewa.
Wasa kike. Ni yadda ne da ke ma yau na kasa yi.
He would say, "Zan duba ko tana lafiya." Zai duba ya ga ko tana lafiya. Ai, aminai ne, you know.
Tsaya, tsaya, jira, jira. Sai ki ce ke tashi ki je ki duba 'yar uwarki.
Exactly. To amma su
Je ki ji ko lafiya take.
su nasu na 'yan baiwa ne. Sai aka yi abin a baibai.
Carry on.
Yeah. But you know how lies come wrapped in care. It started slowly, silent phone calls, texts, then longer visits. One day, He didn't even hide it. I saw the way he looked at her, familiar, intimate, but painful. The affair started, married to me, still chasing her. Eventually,
Chasing a married woman ya kamata ta ce.
Chasing a married woman. Ai, ta ce mai affair. Eventually, her husband, my ex, found out. He divorced her instantly. No drama, just silence and a signed paper. I thought maybe the shame would end it. Amma, ina. My husband continued her even after her divorce. Suka ci gaba. My own marriage started to rot. He continued talking. He stopped talking to me. He yelled at me for no reason, accused me of things I didn't do. He stopped touching my food, stopped touching me.
Kaga ɗan baiwa.
Every day, I watch my husband treat me like a burden, just so he can keep chasing his friend's ex-wife, my ex's ex.
The ex too much for me. I don't even understand.
My husband's obsession. Kuma ni ma ina jin ina son mijina, ina son tsohon saurayina har yanzu. So, the question is, who betrayed who first? Who owe who loyalty?
Wani abu dai, it's so confusing.
So messed up.
I swear, kuma suna ta abu ne kamar ba su da mafaɗa.
Gaskiya dai. Kuma ko ba mafaɗa ma dai abin ya yi yawa. Aka yi aure, aka fara soyayya nan ta yadda abin bai ba. Aka zo aka yi aure, aka zo aka zama maƙota. Aka zo aka fara son exes. XXX ɗin ya yi yawa.
I feel like ma tun farko wannan dating scandal ɗin da suka dinga yi ne ma duk ya jawo wannan abubuwan.
Gaskiya dai.
Because oh, ke as a lady, like, why would you fall in love with somebody that bai da say akan rayuwarsa ma?
Sai an kai shi makaranta, sai an bari ya gama makaranta.
Eh, wai iyayena sun ce Iyayena sun ce, "Oh, did you tell them that you were in love?"
To ai ba zai iya aure ba zai iya aure ba ke.
Ka gaya musu ka je ka ce wa 'yan mutane su kana son su?
Bai je ya faɗa ba.
Kuma ita ta bashi fuskan da aka zauna aka dinga dating.
Kuma sannan still is exactly, sannan da ta zo tana cikin depression ɗin. Me ya kawo abokin saurayi ya zo yana rarrashin ki?
Ya ce miki me? Why give room to such stupidity?
Where is your family members? Ina 'yan uwanki, ƙannenki?
Where is your prayer?
Au duk aka tafi aka tsallaka kan abokin saurayi.
Sha, dama approach ɗin ne problem ɗin.
Gaskiya dai.
Approach ɗin ne problem ɗin. In bata ma sa wani dating wannan abun a ranta ba ma, da duk tun farko ma bata fall in love da na farkon ba.
Gaskiya dai.
Yana so na, oh okay.
In kana son to muyi aure.
Yawwa, muyi aure, oh, I can't marry you now, sai yaushe, sai lokaci kaza, to shikenan sai ka dawo.
Sai a rabu.
Fine.
Amma kuma ta yi tsayi tunda har tun suna uni har
But kin san kina jin wa'innan, kin san 'yan gayu ne, tunda kin ga London aka tafi. A London ma ya nemo ɗaya matar.
A titin London suka haɗu. Allah dai ya kyauta.
Amin, Allah ya kare mu daga mummunar ƙaddara, su kuma Allah ya kawo musu mafita.
Amin amin.
Ita dai okay, ita ce yanzu a ciki.
Su duka suna neman ɗauki.
Biyan su sun Gaskiya dai.
Saboda what is this?
Lala 'yan comment section, ku haɗa kwamiti. A yi musu sallar dare.
Gaskiya, gaskiya. Ko a kai wa Hisba.
Allah ya shirye mu gabaki ɗaya.
Amin amin.
Gaskiya dai.
To, ina ga a nan za mu kawo ƙarshen wannan labarin.
Tabbas, sai ku gaya mana ku kuma meye view ɗinku, sannan like ku me kuke ganin da ya zama solution, what would have been avoided, da kuma yanzu me ya kamata ta yi ita wacce take cikin auren kuma take son ex ɗinta again.
Su kuma wace shawarar za a ba su? Su ma wace shawarar za a ba su?
Sannan wanda in akwai wanda yake cikin irin wannan abin, shi ya yi. To, sai mun haɗu a labari na gaba insha Allah.
To. Bye bye.